Lallai sun buƙaci a basu miliyan 200 ɗin. Sun buƙaci a basu miliyan 200 ɗin. To ba a kai ga haɗa 200 ɗin ba. Sun faɗi a yi sun buƙaci duk abin da annan a kawo ɗin. Aka samu haɗa miliyan 50, aka je aka kai musu. To, sunana Umar. Ni ɗa nike ga shi Honorable Justice Faruku Hassan Bunza, wanda yau kwana 10 kenan da wasu ɓata gari wanda muke tunanin 'yan garkuwa da mutane ne suka zo cikin dare, misalin ƙarfe 12 na dare, bayan dawowarsa da tafiya, suka zo suka yi garkuwa da shi suka tafiya. Yau misalin ƙarfe 7 muka waye gari da labari mai daɗi. Muna zaune sai Allah ya kuɓuta muna da shi, ya dawo cikin aminci kuma cikin lafiya.
Wasu rahotanni sun yi ta yawon da cewa a waɗannan mutanen sun tuntuɓe ku kuma har sun nemi wani kuɗi daga wajen ku. Ya zancen magana yake, haka ne ko ya gaskiyar lamarin yake?
Tabbas sun nemi kuɗi gare mu, kuma an yi musu abin da suka so saboda an ba su kuɗin da suka so ɗin. To tun lokacin da aka ba su kuɗin, yau kwana 3, ba mu sake jin kiran su ba, ba su sake tuntuɓar mu ba, saboda sun yi alkawarin in an kai kuɗin za su sake shi, za su faɗi inda za a je a ɗauke shi. To bayan an je an kai musu kuɗin kuma babu wani abu da ya biyo baya. To sai yau Allah mai iko, muna zaune sai ga mota ta zo da shi ta aje shi.
Masu sauraro za su ji, shin kamar yadda gidajen jaridu suka rawaito kuɗin da aka bayyana miliyan 200?
To, Hassan, su maganganu suna yawo daban-daban. Aka ji maganganu iri-iri. Lallai sun buƙaci a basu miliyan 200 ɗin. Sun buƙaci a basu miliyan 200 ɗin. To ba a kai ga haɗa 200 ɗin ba. Sun faɗi a yi sun buƙaci duk abin da annan a kawo ɗin. Aka samu haɗa miliyan 50, aka je aka kai musu.
To bayan ya dawo gida, wani hali yake ciki?
To alhamdulillah, ya dawo, don yadda muka yi tunani ba haka nan muka gani ba. Gaskiya ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Babu wani abu da muka gani wanda sabo ga jikin shi. Sai dai shi duk abin da yake sabo gare ka da tunani da sauran abubuwa, za ka ga fuskan mutum yanayi zai canza. Amma alhamdulillah ya dawo cikin ƙoshin lafiya.
Bayan nan dama sun taɓa kawo irin wannan abin a nan garin ne, ko kuma dama ba su taɓa yi ba, wannan shine karo na farko?
Eh, wanga ba shine karo na farko ba. Sun shayi kulasiya sun yi kusan na ga zai kai kashi, zai kai mutum nawa wanda suka yi, sun yi mutane da dama. Amma wanga shekara wannan da suka yi wa shi mahaifina shine karon farko wannan shekara.
To, wane kira kake ga sauran al'umma da suka taya ku da addu'o'i don ganin cewa ya dawo lafiya?
To, abin da zan ce sai dai in gode ma Allah, kuma su ɗin mutane da duk wani wanda ya nuna alhini ne da kuma mana jaje, godiya za mu miƙa gare su da kuma musu fatan alkhairi. Muna godiya sosai waɗanda suka taya mu da addu'a da kuma suka yi muna jaje da alhinin abin da ya same mu, muna musu godiya sosai.